Ko gwadaban da suka bi. Mara Abbas zai dan ce wani abu kafin Sheikh Nasir. Sheikh Adamu Musa shine yanzu a gaba zai gabatar da mu. Sheikh Nasir, bismillah.
Yan uwa, wata sanarwa kafin sai Nasir takaitacciya. Wannan makala da dakta ya rubuta, insha Allah tabaraka wa ta'ala za mu nemi alfarman dakta ya ba mu lokaci da za mu karantar da ita online tare da shi a fejin Annajul Hamid, a bi ta tiryan tiryan insha Allah tabaraka wa ta'ala. Lokacin da ya kammala ta ya ba mu ita, za mu saki PDF ɗin idan ya ba da izini. Saboda haka sai a bi mu karatunta a online insha Allah, kamar yadda muke da karatu shi ma da Maulan Shehi Mustapha mai jama'a, shi ma muna bin shi bashi. Akwai wani karatu da ya zo dan san mana ya koma, to shi ma in Allah da muna muku albishir zai ba mu lokaci insha Allah. Shi ma zai ba mu lokaci. Duk wanda ya bibi karatun nan dai ya ji wato gara'ibu sosai. Da haka insha Allah muna albishir za mu ci gaba da wannan karatu shi ma a online in ya shirya. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ga Maulana Shehu Nasiru Sunnati wanda zai bara da shi.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الصادق الوعد الأمين، نبينا محمد القائل: المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده، والمهاجر من هاجر ما نهى الله عنه. وبعد، manya-manyan shekunai, manya-manyan malamai, manya-manyan mukaddamai da kuma dandazon masoya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, musamman wanda suka gabatar mana da wannan muhadara mai albarka mai amfani, ala ra'sihim a Doktor Tahir Mu'azu At-Tijjani, jikan Maulanmu Shehu Atiku radiyallahu ta'ala anhu, da kuma wanda suka biyo bayansa wajen ta'liqi, tun daga shi a Shekul Fadil Al-Mujahid a Sheikh Muhammad Al-Munir ibn Sheikh Adam Malam Adam Koza, ga kuma Asad Al-Faida Sheikh Abdul Fathi Asani, ga kuma a Sheikh Al-Imam Al-Kusawi Sheikh Mustapha Adinga, ga su Sheikh Khalifa, ga su Sidi Malam Umar, ga manya-manyan malamai musamman irin su Alhaji Shu'aibu da kuma 'yan wato wannan majmu'a mai albarka, wato Annahjul Hamid. Ban so na faɗaɗa wajen gaisuwa ba, to amma da ya zama dukkanin wani ta'alikin da ya kamata a yi an gama, da kamata a yi a bani sunan wanda suka zo inda da attendance in yi ta gaisuwa ɗaya bayan ɗaya har na gama, to an gama taro. Saboda Shawal Fati ya amfani da time ɗina ko minti 15 kaca minti na ko to sake yanzu an sake ban sabon mintuna ne. To Allah ya taimako. Alal hakika yan uwa, kamar yadda na faɗa, ba ƙari zan yi akan abubuwan da aka faɗi ba. Kowa wannan abun yana daminsa, yana cin mana tuwo a ƙwarya, yadda muka ga musulmi sun rabu shazaran mazaran, wasu suna kira zuwa ga gabar, wasu na kira zuwa ga arewa, wasu na kira zuwa ga yamma. Afwan. Amma mu sani cewa ba a taru a wannan wajen domin kawai a karanta mana labari mu watse ba. Mun taru a wannan waje ne domin a karanta mana irin wannan bala'i da abubuwan da ya raba kan musulmi, sannan kuma yaya za mu yi mu'alajar wannan abun a samu haɗin kan musulmi. Halin da ake ciki a yau ya ishe mu aya, ya ishe mu amsa. Duba da wani abu a taƙaice, duk yadda za mu ji labarai da abubuwan da ya faru, za mu ji an kawo mana tun da kan Khawarij da abubuwan da ya faru a wasu garuruwa, musamman da'awar Muhammad ibn Abdul Wahhab, wanda kusan shine asalin kan da.
Ta gangaro zuwa nan Najeriya. To ba za mu san yaya ne za mu samu mu ɗinke bakin lamarin ba har sai mun san mu ma irin namu matsalar a cikin gidanmu na Najeriya. Duk wanda ya bibi tarihi a taƙaice zai bibiya, zai fahimci cewa a Najeriya ne muna rayuwa ne na kanan nasu ummatan wahidatan. Ana zaune lafiya tsakaninmu, musamman sufaye, dama soyayya ne, ba a maganan Kadiriya, Shaziliya, Tijjaniya, Arushiya, Naqshabandiya da auratayya tsakaninmu. Masallaci kuma guda ɗaya ne, mazhabanmu guda ɗaya ne. Mafiya yawanci a nan Najeriya ba mu dai ji wani tarihin wani malami da ya shahara da wata mazhaba in ba Malikiya ba. Sannan aƙidanmu kuma uniform ne, aƙida ce ta ash'ariya, tsarkake Ubangiji da rashin yi masa makani da rashin barinsa akan jiki da makamantansu. Musulunci ya shekara a cikin Najeriya, musamman irin ta yankin Borno, Maiduguri, wanda suke da tsawon tarihi, ya kai kusan akalla shekara 1000 da, kamar yadda wasu suke kawo cewa ma tun kusan zamanin mulkin Sayyidina Umar radiyallahu anhu sako ya iso zuwa wajen su, ko da dai ma ba a ce sun karɓa ba dai, amma sun ce sako ya iso musu. Sannan musulunci kamar irin nan garin Kano da irin garin Katsina da garin Sokoto, ko Shehu Usman bin Fodio, abin da yasa ake ce masa mujaddadi, ba ana nufin cewa shi ɗin nan Shehu Usman bin Fodio ya mujaddadi da ake faɗa da Hausa muna ce mujaddadi ko? To shi Shehu Usman bin Fodio zuwa yayi ya jaddada addinin musulunci, ba shine ya zo ya musuluntar da musulmi ba. Wannan yake nuna maka cewa ashe tarihin musulunci yana da dogon zamani, tun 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 akwai musulmi, kuma musuluncin ake yi, kuma irin musuluncin nan da ake shine musuluncin da yanzu mu muke kai. To a ina aka samu wannan matsala? Ya yau muka wayi gari musulmi zai samu musulmi ya shiga masallaci ya danna bom a mutu, ya ce Allahu akbar, ya yi jihadi. Musulmi ya danna musulmi, kana la ilaha illallah zaka mutu, shi ma yana Allahu akbar, kana la ilaha illallah na Allahu akbar, sai ya kashe kai daga wuka yana Allahu akbar, ana Allahu akbar. Wannan ya aka samo asalinsa? Tarihi mai tsayi ne, amma a gajeren takadiri an samu waɗannan matsaloli a ƙasashe daban-daban, kamar yadda aka dinga mana bugun misali da wasu ƙungiyoyi daban-daban, amma mu ba mu san sa daga faruwa daga wani suna musulmi su raba kai ayi yaƙi tsakanin musulmi da musulmi, sai fitowar ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna. Abin da yasa na kama suna wannan shine gaskiya, kuma ranar wanka ba a ci, kuma ana so a samu maganin abu sai an san yadda cuta yake. Wannan ƙungiya, abin mamaki, wanda ya faro ta ya kirkire ta gabaki ɗaya daga ranar har zuwa yau bata kai shekara 50 ba. Wanda ya zo da ita nan Najeriya aka kirkire ta shine a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, wanda gaba ɗaya shi kanshi an haife shi ne 1924. 1924 ya bar duniya zuwa 1992, wanda a wannan shekarun idan kuka duba Gumi kusan sa'an babban ɗan Maulana Shehu Ibrahim. Amma sai ka gani misali ya zo shi ya kafarta kakanin kakanin mu a addini, wanda tarihi ya bibiya lokacin da ya zamo alƙalin alƙalai da ke shi karatun boko ya fi ƙwarewa a kai, ya zama alƙalin alƙalai. A lokacin da ya zama alƙalin alƙalai 1962, sai ya fara alaƙa da shugabannin ƙasar nan. Su kuma a lokacin, kamar yadda muka ji tarihi, sun fara faɗa da malamai, saboda tsarin da suka ɗauko na zamanin wasu yana saba da addini karara. To sai ya zamto shi kuma ya shiga ya zama malam fada, abinda suke nema shi yake yi. Sai aka ba shi shine Grand Kadi, alƙalin alƙalai kenan. Ana 1963 aka haɗa taro, aka kira malamai waje daban-daban, malamai 43 daga cikin Najeriya. Lokacin ba a ware nan kaza ba ne, nan kaza, state state ba su yawa ba. Arewa kawai ana ɗaukan ta waje ɗaya ne bai ɗaya, arewa kawai. Aka zo aka yi taro da sunan za a yi taron haɗin kai, ɗan uwanku ya samu ci gaba. Ai abin farin ciki da abin murna ne. Babu wani ƙungiya ko wani wani wani. Amma daga lokacin da aka yi 1962 zuwa 1963 aka yi wannan taro, Dama ya samu mukamin 1962, 1963 aka yi wannan taro. To ana ƙara gaba a 15 ga watan 6 1965 sai aka kira babban taro. Wannan taron kuma sai aka ce wai matsaloli da yake cikin musulmi. Ba komai ba ne wannan matsalolin wanda da yanzu za mu ji su. A lokacin da aka zo 1965 aka yi wannan taron, da aka tara malamai 100 da guda biyu. Aka ce shugaban zaman shine Wazir Junaid, wanda babban malami ne kamar yadda muka sani daga daular Sokoto. Aka zo aka yi zama da shi, ya tashi ya ce yau ga zaman mu za mu tattauna ne akan matsalolin da ke fuskantar musulmi. Da ya tashi ya kawo bayani akan cewa ga irin matsalolin da ake samu. A yanda aka bashi a jadawali, matsala na farko wai shine matsalar sadalu da kabtu. Matsala na biyu shine sai aka ce matsalar jahilan malamai sun fara yin wa'azi. Kaga mutum da ba a samu wannan ba sai dalilin wane wannan ƙungiyar. Lokacin ana shirin da a fafe ta kenan. Matsala ta uku kuma sai aka ce matsalar yin tafsiri, ba a tantance masu tafsiri. Matsala ta huɗu shi aka ce wai akwai rikici tsakanin Kadiriya da Tijjaniya. Ashe lokacin ake so a kulle rikicin tsakanin Kadiriya da Tijjaniya. Sai aka samu shi shugaban zama wanda yake riƙe da mulki a wannan lokacin sai tashi, aka koya mai maganar da zai sai ce dama sai na Anas ibn Malik ya ce idan rikici tashi tsakanin mutane dan a samu sulhu da iya kashe 1/3 a zauna lafiya. Malamai ne suka razana, sai ce su sabila da haka mun kafa doka, rikici ba za mu bata ta yawa ba, daga yau dokan kabdu babu shi. Shi ne kuka ji lokacin aka tada rikicin kabdu, garuruwan da yan faida ba su da yawa masu ɗabbaka sunan manzon Allah, za a kama mutum na sallah a cince shi. Wasu daga cikin malamai, kamar yadda muka ji wasu ma daga cikin almajiran gidanmu ne, ana sallah za ka ji kawai sai dai limami ya juya ga wasu sun suma a bayan shi. Wasu kayi Allahu akbar, wani bafaje na bayan ka zai tsalle ya cinke ka, ya cinke banza free ba biya, ya cinke ka, ka saba ma dokar sarki. Doka na biyu aka haramta buɗe masallatai, aka ce haramun ne. Doka ta uku aka haramta yin tarbiyatul askar. Doka ta huɗu aka ce kowane malami sai ya zo an tantance shi. To a wannan lokacin ne aka kirkiri tantancewa wanda har muka dinga jin rikicin su a Kalarawi da wasu daga cikin malamai dalilin wannan tantance wanda aka kirkiro ne. To daga wannan dokoki da aka kawo sai abin yayi tsanani, sai aka fara canza abubuwa yayi muni. Shehunanmu suka cire addu'o'i irin su Alkanjarur Rabbani, wanda Maulana Shatiku suka cire wato wuka ko wanda yake daga Ubangiji madaukakin sarki da makamantansu. Aka samu irin su waliyukum, addu'o'i daban-daban. Sannan sai ya sake doka na biyar, wani shehi ba zai tashi ziyarci muridansa ba. Ma'ana shehun mu Shehu radiyallahu anhu da yake shigowa daga Senegal ya zo Najeriya, in ya zo bai zo ziyarar muridansa to haramun ne, sai dai muridi ya je ziyarci shehinsa. To daga nan ne Shehu radiyallahu anhu sai ya zauna a kasansa, aka dinga neman Shehu ya zo ya ce a'a, sukan zo ne da izinin manya. Kamar mun ji labari irin kamar garin Bauchi, Shehu radiyallahu anhu bai je Bauchi ba, amma ya yi sati a Jos yana neman ya samu ya shiga Bauchi. Amma aka ce doka ne in ka shigo Bauchi tsaro da shauransu, haka abin da bai yi ba, wanda har yau wannan lamarin bai je ba. Amma da ke Shehu radiyallahu anhu sirrinsa shamili ne, alhamdulillah. To bayan ga wannan a taƙaice, afwan da ke zan tsallake lokaci na ya ga sauran minti na sauran minti, in dai minti 15 dan yi sauran minti 3. To a yanda na gani take sai juyin mulki, shekara ɗaya da wannan zaman sai juyin mulki ya faru a Najeriya. Ana wannan juyin mulki din sai da aka kusan shekara 2 zuwa 3 ana yaƙin Biafra. Ana cikin wannan yaƙin gwamnati suka ga babu makawa sai an nemi addu'a. A lokacin shugaban kasa ko ba ma musulmi ba ne, Kirista ne, shine Yakubu Gowon. Ya zo da wasu daga cikin manya daga nan Kano, daga wazaje, suka ce masa to fa babban malamin da ake ganin in an same shi lamari zai warware shine Maulan Shehu Ibrahim. Daga nan aka tashi aka yi jirgi, aka je aka samu invitation na musamman, special invitation aka shi radiyallahu anhu. Ya zo shi har Najeriya ya yi addu'a, kuma tun da ya addu'a lamari ya yanke tek. Wa amri bi amrillahi In qultu kun yakun. Lamarin kuma ya yanke ta shi kenan, Allah ya kawo zaman lafiya. Kuma in kai ka ce ƙarya ne, shi shugaban ƙasan har yau ya rubuta kuma kullum na maimaitawa. Kuma ba musulmi ba ne balle ka ce a ɗan dariƙa ne. Sannan wannan lamarin bayan an yi wannan, Shehu Radiyallahu ya zo ya ziyarci Najeriya 1968. Bayan an gama ziyarar Shehu 1968, to sai lokacin gwamnati ta ƙwace a hannun wa'incan tun da aka yi juyin mulki wasu an kashe su. Sai ya zamo mukamin da yake da shi na ƙarfi na Grand Kadi da ita yake juya malamai, sai zama ba ta da ƙarfi. To daga nan sai koma yaya zai yi, sai koma tsokana. Shi ne fara rubuta littafi mai suna Al-Aqidatu Sahiha. Wai aƙida yanzu ne da a samu aƙida ta Allah da Annabi. To a nan ne aka dinga ƙirga wane kafiri ne, wane kafiri ne, wane kafiri ne. Har ya kai zuwa lokacin maulanmu Sheikh Alkafingi, adahu Allah ma yattabi, ya masa raddi da suna Al-Minahul Muhammadiyya fi Raddi ala al-Aqidati al-Fasida. Lokacin lamari yayi faɗi, ya dinga tara wasu. To a lokacin ne aka samu irin su Sheikh Sama'il Idris da wasu daga cikin masu kuɗi wanda suka shiga cikin tafiya har suka zo suka haɗu a 12 ga watan uku 1978 a filin firamare na wani makaranta a cikin Jos. Aka raba takarda, aka zo aka shirya ƙungiyar addinin Izala, aka yi zama. Daga ranar 1978 aka buɗe Izala. Amma kuma daga ranar duk wanda bai shiga Izala ba, an kafirta musulmi ɗaya bayan ɗaya babu adadinsu. Mu wayancan ƙungiyar da muke ji na Wahabiyawa ba su suka fara zuwa mana da kafirci a nan ba, da sunan Izala aka fara zuwa. Da aka zo daga Izala, daga kafircin da suka kawo a jere kawai suna, sai suka ce na farko zikiri shine kafirci na farko kenan. La ilaha illallah, la ilaha illallah ko? To shine kafirci na farko. Domin daga nan ne duk wanda aka shi na zikiri dan bid'a ne, mushriki. Daga nan salatin annabi, dan akwai malamin da ya rubuta yake cewa an kai salati wa annabi ya kai 1000 ka fita musulunci. Daga nan aka zo aka ɗauko adadin istighfari, wa ya baka wannan adadin? Aka zo maganar tawassuli da manzon Allah, aka zo maganar tauhidi, sai rubutun Qur'ani wanda su kuma suka dawo da rubutun ya koma rubutun gargajiya suke sayarwa a Islamic chemist. Sannan sai maganar hoto, sai da lokacin mu kaɗai ne muke da shehin da ake ɗaukan shi, ce shi ma ya zama hoton bid'a ne. To a taƙaice wannan a nan da tsaya, ina ba da haƙuri. Sai hadiya da aka mai da ita yanzu kuma ita an karɓi hadiya an dawo maula. Wayannan abubuwan suna nan wanda su ne suka dawo bid'o'i. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala.
Sheikh Nasir Sheikh Adamu Musa Tafawa Balewa, bakon mutum daga jihar Bauchi, Allah ya saka da alheri. Shi ma a bayanin nasa ya zama ba ta'aliki ba, ya zama muhadara ce mai zaman kanta. Ita kanta da zai daure sai ba mu ita a rubuce dan za a amfani ta nan gaba, tunda abubuwa ne da tarihe tarihe da abubuwa da yawa. Malam, mun baka, mun ba wannan ya zama bashi, muna son a ba mu wannan a rubuce domin nan gaba mu ɗalibai mu ci gaba da amfana. Abu na gaba kuma shine kusan na ƙarshe, nan da minti dai 30 Allah ya tashi da wannan taro.